ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, muna yabo gare shi da ya haɗa mu a wannan masallaci, wato babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Alhamis 27 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma shine 12 ga watan goma a shekara ta 2023 na lissafin miladiya. Darasinmu na 335 a karatun da muke a sharhin Umdatul Ahkam, Umdatul Ahkam na Malam Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, sharhin kuma Ihkamul Ahkam na Malam Ibn Daqiq Al-Eid rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Darasinmu na ƙarshe mun yi magana akan wannan hadithi na Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, wanda a cikinsa ya kawo mana hikayar tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mutane suka yi ranar 10 ga watan wato Dhulhijja a wajen jifa, yana kan dabbarsa. Aka tambaye shi dangane da ayyuka guda huɗu da ake aikatawa ranar 10 ga wata, wanda suke da alaka da wato aikin haji, musamman manya-manyan ayyukan haji. Bayan tsayuwar Arfa ran 10 ga wata akwai abu huɗu da za a yi. Na farko jifa, na biyu yanka ko soke dabba ta hadaya, na uku yin aski, sai kuma tawaful ifada. To zancen da muke shine, shin jeranta waɗannan ayyuka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi su wajibi ne ko kuwa mustahabbi ne? In an ce wajibi ne, idan mutum ya bar wajibi me a kansa? To shi yasa aka samu saɓani dangane da wannan jera waɗannan ayyuka, kuma a kansa ne malai yake ta kawo mana maganganun malamai akan wannan matsala. Insha Allah a kansa za mu ɗora, za mu tashi inda yake cewa wa hadha alqawlu fi suqut ad-dami 'anil jahili wan nasi duna al-'amidi qawiyyun. Ko shine inda za mu tashi. Sai karanta mana hadisin da sauri don mun makara. Na'am.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: الحديث الخامس عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف في حجة الوداع فجعلوا يسألونه، فقال رجل: لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح. قال: اذبح ولا حرج. وجاء آخر فقال: لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي. قال: ارمي ولا حرج. فما سئل يومئذ عن شيء قدم ولا أخر إلا قال: افعل ولا حرج. متفق عليه.
طيب. Mun ji wannan hadisi a kunnenmu ya kai sau huɗu kenan ko? Mun karanta shi, mun sake karanta kuma muka sake. Yau ma gashi mun karanta. A hadisin Abdullahi bin Amr ibn al-As cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a hajjatul wada'i. Tsayawa nan yana nufin akan dabbarsa a wajen jifan wato jamratul Aqaba, ko in ce a dai wajen jamarat. Sahabbai suka riƙa tambayarsa, duk da malamai sun yi magana akan waɗanne ne waɗannan masu tambaya, galibi wasu sun ce galibinsu mutanen ƙauye ne. Suka riƙa tambaya. Faƙala rajulun, wani ya ce, lam ash'ur, ban faɗaka ba, yawa ban faɗaka ba, fahalaqtu qabla an azbaha, har na je na yi aski kafin in yi yanka.
Gashi kuwa a tsarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama me yayi? Da ya jifa sai da ya yanka, sannan ya aski. Kun ga shi nan yana tambaya yayi aski tun bai yi yanka ba. An gane? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idbah wala haraj, ka yanka ba komai. Waja'a akhar, wani kuma ya zo, fa qala lam ash'ur, shi ma ya ce ban fadaka ba. Fa nahartu, na soke dabba, qabla an armiya, tun ban yi jifa ba. Qala irmi wala haraj, shi ma ya ce masa je kai jifa ba komai. Fama su'ila yawma idin, kai a ranan nan dai ba a tambaye shi an shay'in, dangane da wani abu, shay'in min al'ansaki, ko yawwa, wani abu daga cikin waɗannan ayyukan ibada wanda a thabata tartibuha anin nabi sallallahu alaihi wasallama fi'lan, akan waɗannan abubuwa wanda a aikace ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jeran tasu yayi kamar da muka ambata: jifa, yanka, aski, tsawafi. Ko in aka maimaita ma duk za ku riƙe: jifa, yanka, aski, tsawafi. Wannan shine jerin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan waɗannan mutane sun tambaya, kuma in ba ku manta ba dai mun karanta a farkon darasin da muka yi akan wannan hadisi daga Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, da ya kawo riwayoyi daban-daban da suka zo da wasu tambayoyin ƙari akan wannan guda biyu. Nan kun ga tambayoyi guda biyu akai. Akwai wanda ya tambaya akan gabatar da wani aikin akan wani banda wannan da aka ambata. To ya ce a ƙarshe, fama su'ila yawma idin an shay'in quddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj. Ba a tambaye shi ba a ranan nan dai dangane da wani aiki daga cikin ayyukan nan guda huɗu, duk da zahirin hadisin ba lallai ya zama guda hudun ake nufi ko yawwa, tunda na kira ce kuma tufidul umum a wannan siyaƙin. Babu wani abu dai da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranan nan da aka gabatar da shi ko aka jinkirta shi, sai face manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce if'al wala haraj. To akan wannan ne malamai suka yi wannan tattaunawa da na ambata mana. Shin idan mutum ya saba wa wannan tartibin, menene hukuncinsa? Malamai sun haɗu akan cewa wannan tartibin duk wanda ya yi shi babu matsala a kansa. Sannan suka saba in mutum ya gabatar ko ya jinkirta inda ganganci ne ba da mantuwa ba, domin kun ga ai a wannan an ce lam ash'ur, ko ban faɗaka ba, sai na je na yi kaza kafin in yi kaza, ya ce je ka ba komai. To idan mutum da gangan kawai sai ya zaɓi wannan tsarin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jerin a yi jifa ko sai me yanka, sai me aski, sai kuma ɗawafin ifada. In mutum zaɓin kansa sai ce shi ba wannan zai ba, ba mantuwa ba jahilci, ƙila maɗazi ya karanta matsala ya san hukunci, sai ya saɓanin haka, shin aikinsa ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Ko kuma ba zancen ɓaci, idan malamai sun ce har ijima'i ne akan ijiza'i, aikinsa ya yi, to amma akwai yanka a kansa ko babu yanka? To wannan zancen shine yau za mu tattauna insha Allah ta'ala. An fahimta? Malami fara da cewa wa hadha alqawlu fi suqut ad-dami 'anil jahili wan nasi, domin ya hakaito maganar Shafi'i da ya halatta haka kuma babu zancen yanka. To sai ce wannan, kafin nan kuma ya faɗi ra'ayin Imam Maliku cewa wa Malikun yara anna al-halqa nusukun, ko wa yara ma'a dhalika annahu la yuqaddamu 'ala ar-rami. Yawa cewa ba a gabatar da aski kafin jifa. Id ma'ana kauni shay'i nusukan annahu matlub, duk mun karanta wannan. To bayan ya kawo wannan shine kuma sai ya kawo, bayan kuma ya faɗi har yanzu riwayar Imam Ahmad bin Hanbal da duk Ibn Hajar diya tattaro waɗannan ya faɗa a cikin sharhinsa, sai ya kawo wannan zance cewa hadal qawlu, wannan ra'ayin Fi suqutid dami anil jahili wan nasi, wanda yake magana akan cewa wanda ya gabatar da wani abu ko ya jinkirta da mantuwa ko da jahilci, babu jini a kansa. Me ma'anan babu jini? Babu fidiya a kansa. Dunal amidi, banda wanda ya da ganganci. Yace wannan ra'ayin qawiyyun, mai ƙarfi ne. Min jihati, ta ɓangaren cewa annad dalila, cewa dalili hadisi kenan yake nufi nan, hujja ta tabbata ala wujubi ittiba'i af'alir rasuli sallallahu alaihi wasallama fil hajji. Hujja ta tabbata akan cewa wajibi ne a bi jerin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikin haji, yadda yayi haka za a yi. Bi qaulihi, hujjar ita ce faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce khudhu anni manasikakum, ku ɗauki, ku karɓi, ku koyi, ku bi aikin hajin ku daga gare ni. Yace wa hadhihi al ahadithu al murakhisatu, ku canza wannan wasali da yi da kullum ina cewa da ba wasalin nan akwai taba'ar risala na wannan littafin, taba'a ina nufin mu'assasatul risala, su sun yi shi babu wannan wasalin. In ka bi shi zaka ga zaka fi fahimtarsa. Mun san na? Ito adama bai kamata mutum ya zo nan bai san ka'idojin wasalin ba, ko? Duk wanda zai karanta sharhin Ibnu Daqiqil Id, to dama ba wai ya kamata ba, ya wajaba ya zama cewa dama ya san ka'idojin nahwu. Yawwa, kana karantawa ka san inda zancen yake. Eh. Shi yasa ai wani lokaci mukan karanta duk abin da ya shafi dokar nahwu sai mu ƙyale ta, ba sai an bayani ba, ko? Sai mu tsaya kan dai yadda za a fahimci hukuncin. Alal aƙalla dai ni kwaɗayi na dama a karanta Ihkamul Ahkam shine yan ƙa'idoji da za su taimaki ɗaliban ilimi wajen fahimtar maganganun malamai. Kuma alhamdulillah ana samun su, ko? Kuma an zo nakan yi ta'akidi a kansu in ce kun ga nan yana nuna mana kaza na fa'ida, musamman da suka shafi usulul fiqh, qawaid fiqhiyya, wanda suna nan mabthutha da wani ɗalibin ilimi ma zai daure ya bi Ihkamul Ahkam. Ban sani ba ko wani gurin za a bashi masters a kai a wata jami'ar, ya ce ya bi ya fito da abin da yake ciki na qawaid usuliyya da kuma qawaid na wato qawaid fiqhiyya, abubuwa dai da suke da alaka da usulul fiqhi da qawaid fiqhiyya daga ciki za a fa'idanta sosai. In wani bai riga yayi ba, ina ji. To wannan mu koma kan zancen. Sai ce wa hadhihi al-ahadithu al-murakhisatu, waɗannan hadisai da suke yin rangwame fit taqdimi, wajen gabatar da wani aiki, lima waqa'a as-su'alu anhu, ba lamma ba ne shi ma wannan wuri. Shi mai wannan wasalin ya sa mana lamma. Yawwa. Wa hadhihi al-ahadithu al-murakhisatu fi at-taqdimi lima waqa'a as-su'alu anhu. Wannan zancen kuru-kuru yake, ma'ana an gabatar da abin da aka yi tambaya a kansa. Yawwa. Lam ash'ur ko fa dhabahtu qabla ko halaqtu qabla adh-dhabhi, kamar mai tambaya ta farko, lam ash'ur, ban faɗaka ba sai na je na yi aski tun kafin in yi jifa. Kaga wannan sai da ya gama mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa if abin nan idhbah wala haraj, ya ce na yi aski kafin in yi yanka, nake so in ce ba jifa ba, na yi aski kafin in yi yanka. Ai mai tambayar farko tambayar sa kenan ko? Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, sai ce izbah wala haraj. To kun ga nan wannan izbah wala haraj ba hadisi ba ne wanda yayi tarkhisi, yayi rangwame wajen gabatarwa lima waqa as-su'alu anhu, ga abin da aka yi tambaya a kansa. Haka lima ne ba lamma bace. Yace innama qurinat bi qawli as-sa'ili, ana hada waɗannan hadisan ne In kana so ka haɗa maganar tarhisin kai, ina so in ce rangwamen da aka yi, rukhsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka kai ba komai, ina illar hukuncin take? Idama ina jin ai abin da ya jawo aka yi wannan saɓanin shine hukuncin ma'aluli ne. Me ma'aluli? Hukunci ne wanda yake yana da illa, ma'ana yana da sababi. In ka kalli siyaƙin hadithin, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa je ka yi babu laifi? Shin ya faɗi haka ne saboda dama asali wannan abin ya halatta a yi a hakan? Ma'ana tartibin ba wajibi ba ne, mustahabbi ne? Ko kuwa ya ce je ka yi ba laifi saboda rashin faɗakar, wato saboda mantuwa ne? Kun gane zancen? To dama abin da yake jawo malamai ai su saba har a samu mazhabobi, wannan ya ce abu kaza halal ne, wannan ya ce ba halal ba ne, ya ce wajibi ne, wannan ya ce mustahabbi. Me yake jawowa? Wannan abin da malamai suke sabawa a kansa dangane da kasancewarsa shine sababin hukuncin ko ba shine sababin hukuncin ba. Kuna ganewa? Yanzu da ya zo ya tambaya, ya Rasulallah, ya ce lam ash'ur, ni ban sani ba, ban faɗaka ba, sai ne aski kafin in yanka, ko? To sai ce masa me? Izbah wala haraj. Yanzu nan an samu me? Ina hukuncin yake? Hukuncin shine ar-rukhsa wa bayanil ijza'i, rangwame da kuma gaya masa aikinsa yayi, shine ijza'i. Ko? Menene dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mecece mahangar da aka hango a hadisin da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa je ka ba komai? Shin mantuwar ce ko kuwa saboda kasancewar jerin yadda Annabi yayi ba wajibi ne ai haka ba? To zai bayyana, za mu tattauna a kai. Wanda yake cewa mantuwar ce ko jahilcin, sai ya ce to ashe kenan duk wanda ya yi da gangan to ya saba. An gane? Kenan ya saba, in ya zama wajibi ne to shi ya aikata haram. Sannan kuma wannan jerin in har ba a yi shi a haka ba akwai yanka, kamar da wasu suka ambata, kamar Almaziri a cikin mai Ikmalul Mu'lim sharhin Sahih Muslim, a ciki ya ambaci cewa kamar da zai zo ya kawo mana nan, har bai faɗi sunansa ba ne, amma shi yake nufi, shi Malam Ibnu Daqiq al za mu zo wurin. Shi cewa yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa wannan mutumi ne je ka yi ba komai. Abinda ake nufi da wala haraj, raf'ul haraj ma'ana raf'ul ithmi, ba ka da zunubi, amma za ka yanka. Kun gane wannan? Ma'ana raf'ul ithmi wa baqa'i mene addam, wa wujubi addam shine alfidya. To wannan shine kaulin Maziri daga cikin Malikiya. Wasu malaman kuwa har a Malikiyar Ibn al-Majishun, Abdulaziz Ibn al-Majishun, shi bai tafi zuwa ga wannan ra'ayi ba, sai ya tafi zuwa ga ra'ayin jumhurin malamai kamar da Al-Hafiz Ibn Hajar ya ambata, zan zo in karanta mana a dangane da wannan matsalar, cewa ya halatta mutum ya gabatar ko ya jinkirta, sawa'un mantuwa ce, jahilci ne, ko kuwa da sani ma mutum ya yi haka ɗin, domin nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana haka ba. Kuma zahirin ƙarshen hadisin yana nuna mana halaccin ai haka. An fahimci abin? Mu karanta nassin maganar sa, zan dawo kuma in kawo mana maganar Ibn Hajar da ta al-Imam At-Tabari Muhammad Ibn Jarir a wannan mahallin saboda fa'idar da take ciki. Ana dai ganewa? Yace inna ma qurinat bi qawli sa'ili, wannan rangwame da aka yi an gwama shi ne da faɗin shi mai tambayar da ya ce lam ashur, ma'ana sababin hukuncin shine saboda bai sani ba.
Fa yukhassasu al-hukmu bi hadhihi al-halati. Don haka sai a keɓance wannan hukuncin a ce na wannan halin ne, in mutum bai faɗaka ba, ya zama ma'ana da mantuwa ko da jahilci. An gane? To shine wanda za a ce if'al wala haraj. Wa tabqa halatul amdi ala asli wujubi ittiba'ir rasul sallallahu alaihi wasallam fi amalil hajj. Halin ganganci kuwa sai ya zama yana nan akan cewa wajibi ne mutum ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ayyukan haji. Kaga kenan in wajibi ne, in aka bar wajibi mai aka aikata? An aikata haram, ko ba haka ba? Kaga kenan wannan jerin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi na waɗannan ayyukan ran 10 ga wata, yayi jifa, yayi yanka, yayi aski, yayi dawafi, to ya zama kenan jerin mustahabbi ne kamar da al-Imam Shafi'i ya ambata. An gane? Yawwa. Ashe ko da gangan mutum in ya fara yin ɗaya kafin ɗaya ba komai, in ya kalli ƙarshen hadisin cewa fama su'ila yawma idhin an shay'in quddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj. Wannan shi ma wata mahanga ce, insha Allah ana ganewa. Mu je sai ce wa man qala bi wujubi dami fil amdi wan nisyani inda taqaddumi al halqi ala rami. Wannan shine maganar Almaziri daga cikin malaman mazhabar Malikiya, kuma yana da sharhin Sahih Muslim. Almaziri ya ce fa innahu, yawa shi cewa yayi wajibi ne mutum yayi fidiya in da gangan ko da mantuwa in ya gabatar da aski akan jifa, khissisan nan ku gane, ba akan kowanne aiki ba a cikin ayyukan nan guda huɗu. In mutum kamar da muka ji, jifa za a yi ko sai yanka sai me sai aski. Yawwa, idan mutum ya gabatar da wani, nan ana zancen inda ganganci ne ko da gangan, ai mun ji bayanin wasu malamai. To nan kuma Malikiya suna da wani abu daban ƙari, cewa ko in ce shi Almaziri, idan mutum ko da da mantuwa ne in ya gabatar da yin aski kafin ya jifa, an gane, ya taho daga Muzdalifa zai taho Mina, da ya zo Mina bai jifan ba sai wuce Jamratul Aqaba, sai je samu mai aski kawai aka yi masa aski tun bai jifa ba. To Almaziri da wasu daga cikin malaman mazhabin Malikiya suka ce nan sai yayi yanka. An gane, sai yayi yanka. Suka ce saboda me? Domin Allah maɗaukaki ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahillahu. An gane? Su ma'akhadh din su kenan, sai hadaya ta kai mahallinta. To sai suka fahimci abin da ake nufi da wannan ayar, wala tahliqu ru'usakum hatta tanharu ko tazbahu, kar ku yi aski har sai kun yi yanka. Haka suka fahimci ayar. To shine nan da wasu malaman da Malam Ibn Daqiq al-Eid da wasu da yawa suka ce, har at-Tabari shi ma ya musu martani yake cewa ai wannan ayar kwata-kwata ba haka take nufi ba. Mahalli Allah ya ce kada ku yi aski har sai hadaya ta je mahallinta. Me mahal, ina ne mahallin hadaya? Ariyar Mina. Don haka in ka zo da dabbar ka Mina, to shikenan zaka iya yin aski ko da baka yanka ba. An fahimci abin? Saboda nassin da Allah maɗauki faɗa a Ƙur'ani, hatta ya bulugha alhadiyu mahillahu, nassi ne ƙuruƙuru, ko in ce haka haka ayat take. Amma shin nassi ne ƙuruƙuru akan ba fassarar bulugin baya nufin yin yanka? An gane abin? Yahtamil ko? Yawwa, to amma dai zahirin hadisin, sai mu dawo kan zahiri in ba mu tsaya akan nassi ba ko? Zahirin hadisi, zahirin nassin ayar kai yana nufin mene? Cewa har sai idan dabbar ka ta hadaya ta shigo eriyar inda ake yin yanka, shine Mina. An gane wannan? Sannan mutum zai aski.
To wannan shine raddin da suka yi musu, zamu zo dai mu ji wannan insha Allah. To malam sai yake cewa wa man qala bi wujubi dami fil amdi wan nisyani, a cikin malamai wanda yake cewa wajibi ne mutum yayi yanka idan da gangan ne ko da mantuwa, inda taqaddumil halqi ala rami, idan ya gabatar da aski akan jifa, fa innahu yahmilu qawlahu. Shi ma ku gyara wannan musulmi yawwa, fa innahu yahmilu, shi sahibul qawli ake zance yawwa, amma ba za ka zo ka ce fa innahu yuhmalu qawluhu alaihi salam ala kaza kaza ba. A'a, shi sahibul qawli huwa alladhi yahmilu kalam ar-rasul sallallahu alaihi qawluhu kaza wa kaza bi ma'ana kaza. Kun gane zance na ko masu littafi dai su suke fahimtar me nake cewa anan ko? To a canza wannan wasali ya koma fa innahu yahmilu, ba yuhmalu ba. Fa innahu yahmilu qawluhu alaihi salam la haraja. To gashi mun zo wurin. Yawa, shi Almaziri da ya faɗi wannan ra'ayi ya ce yana fassara maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wala la haraj, if'al wala haraj, je ka aikata ba ka da laifi. Yace ana fassara shi ne ala nafi al-ithmi fi at-taqdimi ma'a an-nisyan, cewa ba ka da zunubi ne kawai, ba ka da zunubi in ka gabatar tare da mantuwa. Sai ce wala yalzamu min nafi al-ithmi, duk wannan ci gaba da maganar Mazirin ne, cewa dan an ɗauke wa mutum zunubi kuwa to bai lazimci nafi wujubi dami ba, cewa ba zai yanka ba. Don haka malam, in har ka gabatar da wani abu akan jifa ko aski akan jifa, to za ka yanka. Saboda me? Dan an ce la haraja, to la ithma ake nufi, ba ka da zunubi, amma yanka za ka yi na uquba, na fidiya. An fahimci wannan? Wannan shine kaulin Maziri. Ana ganewa? Sai ce wadda ba'dhu sharihina, wasu daga cikin masu sharhi shi ma yayi da'awa anna qawluhu alaihi salam la haraja zahirun, a bayyane, fi annahu, a bayyane yake, fi annahu la shay'a alaihi, ma'anarsa la shay'a alaihi, je ka kawai ba komai a kanka. Wa ana bidhalika nafi al-ithmi wad-dami ma'an, wanda abin da yake nufi shine babu zunubi a kanka kuma babu fidiya. To wannan kaulin da yace ba'd sharihin shine gaskiya qaulu jumhuri ashabil hadisi ko fuqaha'il hadisi. An gane? Mun zo inda zan karanta mana maganar Ibn Hajar don mu fahimci mawdu'in yadda ya kamata. Ibn Hajar al-Asqalani ya naƙalto maganar Qurtubi. Qurtubi nan yana nufin Abul Abbas wanda ya sharhin Sahihi Muslim. Sunan littafinsa Al-Mufhim. Al-Mufhim sunan littafin. Lima lukhisa ko ulkhisa min a Sahihi Muslim, ko dai wani sunan kamar haka, amma dai Al-Mufhim mashhuri ne littafinsa. Al-Qurtubi ba wancan mai tafsiri ba. Yawwa, sai ce wa dhahaba Shafi'i, ku to ku saurari wannan kaulin. Al-Qurtubi yake cewa wa dhahaba Shafi'i wa jumhurus salafi, da al-Imam Shafi'i da mafi yawan magabata cikin tabi'ai, atba'u tabi'in har zuwa sahabbai, wal ulama da kuma malamai, wa fuqaha'u ashabil hadisi, da malamai masu fiqihu a cikin ashabil hadisi. An gane? Dukkaninsu sun tafi ilal jawazi, cewa ya halatta ko da gangan. Ma'ana kenan jerantawar kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata mustahabbi ne, ba wajibi bane. Daka idan ka zo daga Muzdalifa, in kai jifa, kai yanka, kai aski, kai tsawafi, kai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kai sabanin haka, ko kai jifa kawai sai kai aski tun kafin ka je gun yanka misali, ko kai jifa kawai sai ka wuce maka kai dawafi, in ka dawo kuma sai kai aski ko kai hadaya. An fahimci abin? Ko ka fara da ka zo ma baka yi jamratul aqaban ba, kawai ka wuce sai da kai yanka, sai kai aski, sai ka dawo kai. To in an fahimci zahirin wannan hadisi, musamman ƙarshensa da ya ce fama su'ila yawma idhin an shay'in quddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj. To wannan wurin yana nuna maka ba komai duk wanda ka aikata. An fahimci abin? Wannan kuma shine zahirin magana, ko in ce shine ra'ayin jumhurin ashabil hadithi da malamai da jumhurus salaf, kamar da al-Qurtubi yake cewa. Yace sun tafi ilal jawazi wa adami wujubi dami. A gani? Yawa, ya halatta kai hakan ka saba jerin, kuma babu zancen wajibcin yanka fidiya a kanka. Liqaulihi lis-sa'ili la haraja. Yace domin faɗin sa da ya ce la haraja, fa huwa zahirun fi raf'il ithmi wal fidyati ma'an. Kaga kuru-kuru yana bayyana mana in aka ce la haraja, to yana nuna cewa babu komai akan mutum. Yawa, domin kamar da Tabari zai zo ya ambata, yawa, da fidiyar da ithm yashmaluhuma ithmul haraj. Lafazin haraj duk ya shiga nan, ko duk abubuwan nan guda biyu duk haraj ne, ma'ana babu kunci a kanka, babu matsala, je ka aikata. Allah sa kuna gane. Sai ce li'anna isma dhiqi gashi yashmaluhuma, domin ko sunan kunci ya shafe su. Idan mutum aka ce akwai zunubi a kansa, akwai kunci ko ba kunci? To haka nan aka ce yanka ya wajaba a kansa, shi ma kunci ya samu ko bai samu ba? Don haka cewa la haraja an ɗauke abu biyun ne ba abu ɗaya ba. Kun ga wannan raddi ne ga shi Almaziri ko da yake cewa la haraja ɗin nan tana nufin la ithma kawai. Don haka kuma ka tafi ka je ka nemo dabba da za ka yi fidiya, domin kuwa ka saba aikin yadda tartibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, akwai yanka a kanka. Kun gane abin? Yau to shine raddin sa, shine wannan. Qala at-Tabari, har yanzu Ibn Hajar ya nakalto maganar Muhammad Ibn Jarir at-Tabari da yake cewa lam yusqit an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-haraja illa wa qad ajza al-fi'lu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ɗauke wa mutum kunci ya kore shi ba, sai saboda dalilin cewa ajza al-fi'lu, aikin da yayi ya yi wadatar. Kun ga ba dawowa ba cewa ya kai dawo je ka sake ba, ko bai ce kuma je ka yi yanka ba, ya ce kawai je ka yi wala haraj. Inda wajibi ne ya yi yanka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai bashi ba ya bar wajibi. An fahimci abin? Yau kamar yadda malami suke cewa a wajibi ne bayanin hukunci a lokacinsa. Yawwa, idan aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, mai tambayar har ya bari ya koma garinsu ba amsa masa ba, inda wani abu da yake da alaka da bata aikinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bashi ba sai ya gaya masa take a lokacin. Kun ga musamman kuma in ku kalli mutanen ƙauye ne sun zo, shine suke cewa wujubi bayani ko al-hukm qabla mene fi waqti al-haja, wujubu bayani al-hukm fi waqti al-hajati, wajibcin bayanin hukunci a lokacin bukatarsa. Domin yanzu a lokacin da mutum yake Mina ko yake Makka, a lokacin ne za a gaya masa akwai hadaya a kansa, ko kuwa an ce if'al wala haraja har ya je ya gama aiki ya tafi garinsu. Kun gano wannan zancen? Yau in mutumin ƙauye ne har ya tafi garinsu, in fa zai fidiya to sai ya dawo maka ko ya aiko wani ya zo maka a yi, domin fidiya ba a yin ta a ko'ina sai a Maka, ko in ce wannan hadaya misali. To shine sai ce li'anna yawa id in ji malam Tabari, law lam yujzi, inda aikinsa bai yi ba, la'amarahu bil i'adati, to da ya umarce shi da sakewa, sai ce kai je ka sake wannan tartibin da kai bai yi ba, je ka sake aiki. Li'anna al-jahla wan nisyana la yad'ani 'anil mar'i al-hukma alladhi yalzamuhu fil Hajj. Domin kuwa da jahilci da mantuwa ba sa ɗauke wa mutum hukuncin da ya lazimce shi a aikin haji. An gane? In wani hukunci ya zama lalle wajibi a kanka ka yi, to don ka manta, in a yanzu ne dama ba a gama ba za a ce je ka yi, ko ba haka ba ne? Sai ya ce, Kama law taraka ramya, kamar da a ce ya bar jifan nema gaba ɗaya bai ba, za a ce if'al wala haraj? A gaba haka za a ce ba, za a ce je ka yi jifa. Amma nan ya yi ayyukan gaba ɗaya hudun, amma ba a jere ba, shi ne aka ce ba komai, je ka. Amma inda a ce bari ya yi bai aikata ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙyale shi bai ce masa komai ba? To shine Malam Tabari ya ce don haka wannan mantuwa da kuma jahilci ba sa ɗauke wa mutum hukunci, domin in ya zo ya tuno cewa ya manta ne, to ai wajibinsa ya je ya aikata. Yanzu sallah, idan mutum ya yi bacci ko ya manta bai yi sallar, muna zaune yanzu bayan magariba ko isha ita kusa, kawai wani sai ya tuno, a aiko ɗazu ya je wuri kaza ya manta bai azahar ba. To ya manta, yana da zunubi? Ba shi da zunubi. To amma me wajibinsa? Ya je ya sallar azhar. An gane wannan? To haka ka'ida take. Ashe tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce if'al wala haraj, bai ce je ka sake jerin nan ba, to alama ce ta tabbace cewa jerin da yayi yayi, kuma aikinsa yayi haka. Kun gane wannan? Shine ra'ayin jumhurin malamai. Sai ce lakin a ina ne? Yawwa, fa innahu la ya'thamu bi tarkihi jahilan. Shi inda jifan ma ya bari gaba ɗaya, to ba zai zama ya aikata zunubi ba saboda ya bar shi jahilan aw nasiyan, inda jahilci ne ko da mantuwa. Lakin yajibu alaihi al-i'adatu, amma wajibi ne ya rama. Yanzu hadithin bawan Allah da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Muzdalifa, ya samu sallar asubahi da shi, ko kun tuna? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar Arfa ya zo Muzdalifa, ba wani bawan Allah ya zo ba ya ce babu wani dutse sai face ya je ya hau yana neman dutsen Arfa, ko? Yawwa, shine ya tambaye shi, ya ce da ina kai? Yace ya jajje ko ina, kuma ya ma'ana ya biyo ya samu har dutsen Arfa ɗin. An fahimci abin? Shi yasa ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun yi sallar asuba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya samu sallar asuba tare da mu yanzu, alhali ya tsaya a Arfa, an gane? Kuma ya zo ya same mu yanzu a Muzdalifa, to aikin hajinsa ya cika, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe yana nufin inda bai samu tsayuwar Arfa ba, kaga nan saboda me? Jahilci ne. An gane? Da bai samu tsayuwar Arfa ba, dole ya koma tsayuwar Arfan nan yayi, ko kuma tunda alfijir ya keto lokacinta ya wuce, to yayi rasa aikin haji baki ɗaya. An fahimta? Sai baɗi. Lalle ko sai baɗi, domin in mutum ya rasa Arfa to shikenan babu haji. Ai kun gane wannan zance. Don haka ku bambance cewa la haraja, ni wannan nake so ku gane sosai, shine babban fiqhun wannan hadisi. Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la haraja, shin ana ɗaukewa mutum iya zunubi ne kenan in ya saba wa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jeranta, sai ya sake ko kuma sai ya yanka? An gane? Wannan kaulin shine fahimtar Maziri. An fahimta? To amma yadda mafi yawan malamai suka fahimta, suka ce a'a, ba haka ba ne. Cewa la haraja ɗin nan an ɗauke wa mutum da zunubi da kuma me wajibcin yan fidiya. Don haka babu fidiya akan mutum, babu kuma zunubi a kansa. Wannan shine zance mafi ƙarfi. Kamar da al-Imam Tabari yake cewa, shine muke karantawa. Shine ma har mamaki yayi. Yace wal ajab, inji at-Tabari. Yace ni abun mamaki ma, abin da yake ban mamaki shine mimman yahmilu qawlahu sallallahu alaihi wasallama wala haraja, wanda yake ɗaukar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wala haraja innan ala nafil ithmi faqat, cewa zunubi kawai ake korewa. Thumma yakhussu dhalika bi ba'd al-umuri duna ba'd, sannan ya keɓance wannan abu da wani abu ba wani ba duka ba. Me yake nufi a nan? Almaziri cewa yayi shi wannan hukuncin wajibcin jinin Ya shafi kawai idan mutum ya yi aski ne kafin ya yi jifa. Ku fahimci zancen. Kun gane? Na faɗa ɗazu ko? Yau. Idan mutum ya zo Muzdalifa, ya bar Muzdalifa kai zance ya zo Mina, me ina zai fara zuwa? Wurin jifa, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya wuce jamra ta farko, ya wuce ta tsakiya, sai ya jefi jamratul Aqaba, ita ce ta uku. In ya gama wannan sai ya je ya yanka ko kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya gama wannan sai ya aski. In ya gama wannan sai me? Sai ya tafi Maka ya tsawafin ifada. To abin da Almaziri ya faɗa da kuma wasu daga cikin malaman Malikiya, idan mutum da ya zo Mina maimakon ya fara da jifa sai ya nemi wanzami ya yi masa aski, an gane? Sannan ya je ya jifa, ko da mantuwa ne in ji Almaziri, to wajibi a kansa ya fidiya. Ba shi ne har na kawo a waccan aya ba suka kafa hujja da ita, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Sai ya ce don haka faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin na Abdullah bin Amr bin al-As da aka zo aka yi masa tambayoyi daban-daban irin wannan akan ayyuka quddimat aw ukhirat, sai ya ce if'al wala haraj. Wannan hadisin sai ce la harajan nan ta tsaya ne ga ɗauke zunubi ba ɗauke fidiya ba. Kun gane wannan? To shine Malam Tabari ya ce wannan abun mamaki ne. Abun mamaki ne mutum ya faɗi wannan sannan ya keɓance hukuncin da wani aikin banda wani abu. Me yake nufi da keɓancewar? Ba cewa yi sai idan mutum ya gabatar da aski akan jifa shine zai yi wannan. To ina dalilin keɓance wannan banda wanda ya gabatar da aski akan yanka? Misali, an fahimci abun? Shi a wurin Maziri in mutum ya yi aski sannan ya yanka to ba komai. Kun gane? Ba komai. Amma inda ya gabatar da yanka ai aski kafin ya jifa, yawwa, to sai ya yanka. To shine Tabari ya ce abun mamaki ne wannan. Ai ya kamata in dai da gaske duk saɓanin da aka yi sai an yanka, to sai ka ce duk wanda ya saba ko menene ya jinkirta ko ya gabatar to zai yanka, zunubi kawai aka ɗauke masa. Don me za ka ware iya wanda ya gabatar da aski akan jifa shine kawai wannan hukunci zai shafa? An fahimci abin insha Allah. Ya ce fa in kana tartibu wajiban, in dai wannan jerantawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jeranta wajibi ne, yajibu bi tarkihi damun, kuma idan mutum ya bar shi sai yayi yanka, falyakun fil jami'i, to ya zama duk ma idan aka canza to sai an yanka. Wa illa, in ba haka ba kuwa, fama wajhu takhsisi ba'din duna ba'din, babu fuskar ina ta wace fuska za a ce sai wanda ya gabatar da aski akan yanka, akan wato jifa shine zai yi yanka, ma'a ta'amimi shari'i, tare da cewa shi ash-shari'u sallallahu alaihi wasallam ya game aljami'a bi nafi al-haraji, da cewa babu laifi. An gane? Yawa, don haka zance dai mafi ƙarfi ya uwa musulmi, wannan la harajan ta shafi a sawa'un annasi wal jahil wa al'amid. Amma da tambihi, al'amid la yakunu amidan mustahtiran. Ko? Kun gane me mustahtiran? Irin reckless, bai damu da sunnar ba. Idan ya samu kansa a wani yanayi wanda shi ya sa ya yi haka ɗin, to ba matsala. Amma ya kamata a zuciyar mutum ya ƙudurci koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama saboda faɗin khudhu anni manasikakum, wanda shi ma wannan ƙudurin shi kansa zai sabbaba masa ya samu lada. Amma kar ka zo kawai ka ce kai komai ma kai ya halatta, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ba haka ba. Illa ka iya cewa kamar da na ambata, malamai a nan sun haɗu akan cewa in dai an aikata aikin to koyaya tartibin yake, aiki yayi.
Saɓaninsu akan wannan za a yanka ko ba za a yanka ba ne. An fahimci abin insha Allah. Mu ƙarasa sauran magana tasu ko mu koma cikin littafi. Wa man qala bi wujubi dami, nan ne ko? Ko na wuce nan?
دعا بعض الشارحين أن قوله لا حرج ظاهر.
Yawwa, ina ne? A'a, inda yake cewa wa man qala bi wujubi ad-dami fil amdi wan nisyani inda taqaddumi al-halqi ala ar-rami, shine al-Maziri, fa innahu yahmilu qawlahu sallallahu alaihi wasallam la haraja ala nafi al-ithmi fi at-taqdim ma'a an-nisyani wa la yalzamu min nafi al-ithmi nafi wujubi ad-dam. Mun yi wannan ko? Wadda'a ba'd ash-sharihin anna qawlahu alayhi salam la haraja zahirun fi annahu la shay'a alayhi. Yawa, nan ne muke. Yawa, sai ce wa ana bidhalika nafi al-ithmi wad-dami ma'an. Wa fi madda'ahu min adh-dhuhuri nazar. Malam da Ibnu Daqiq al-Eid al-Faqih yake cewa wannan da'awar ita ma akwai nazar a cikin ta. Wa qad yunazi'uhu khusumuhu fihi. Mai ja da shi zai iya yin husuma da shi, ya ja da shi akan wannan bin nisbati ila al-isti'mal al-urfi, in aka lura da amfani da lafazin a urfi, in an ce la haraja. Yawwa, in an ce la haraja me ake nufi? Galibi a urfi me ana nufin ɗaukewar zunubi. Fa innahu qad ista'mala la haraja kathiran fi nafi al-ithmi. Mun gani? Qad istu'mila ya kamata. Ni dai wallahi mai wasalin nan Allah dai ya gafarta masa. Kuna gane ba fa abin nan zafi nake masa ba. Yawwa, in dai ka san ka'idojin nan, wallahi wasalin nan da bai ya basu bai yi ba da yafi. Yace fa innahu qad istu'mila, an yi amfani da la haraja kathiran fi nafi al-ithmi, domin ka ce ista'mala ka tsaye da shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake magana akan kafa hujja da zancensa ko? Yawwa, shi kuma nan tunda magana ce ta lugar larabci, ma'ana ko a shar'ancan ya zo a hadisai kuma ya zo a ayoyi ma, don la haraja akwai shi cikin Alkur'ani, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Yawwa, ana nufin me? Kunci kawai ake nufi ko kuwa ɗauke zunubi? Yace yana zuwa da yawa ana nufin mene? Nafiyu al-ithm. Wa in kana min haythu al-wad'u al-lughawi, ko da dai in an kalli abin ta ɓangaren amfani da kalmar asalin yadda aka sanya ta da amfaninta, yaqtadi nafi ad-dhiqi, cewa yana kore kunci ne. Qala Allah ta'ala wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Sai kafa hujja da wannan akan haraj din abin da ake nufi kunci. Yace wa hadha al-bahth kulluhu inma yuhtaju ilayhi bin nisbati ila ar-riwayati allati ja'a fiha as-su'alu an taqdim al-halqi ala ar-rami. Wannan duka ma dai zancen da muke yi, in an kalli riwayar da a cikinta an yi tambaya ne akan gabatar da aski akan jifa. Wa amma ala riwayatin lati dhakaraha al-musannif, amma in mun tsaya kan iya riwayar da shi malam wato Abdul Ghani al-Maqdisi ya kawo a cikin hadisin riwayar Abdullah ibn Amr ibn al-As a wannan hadisi da muke karantawa, sai ce fala ta ummu man aujaba dam, to bata shafi ma wanda ya wajabta jinin ba, domin babu zancen gabatar da aski akan jifa a ciki, akwai dai gabatar da aski akan yanka. Wa hamala nafi al-haraj ala nafi al-ithmi, har ya tafi ya fassara cewa la haraja ma'anarta la ithma. Fa yushkilu alaihi ta'khiru bayani wujubi dam, sai ya zama cewa to in muka tafi ga wannan ra'ayin naka ya kai malam Almaziri, ba fa almajiri ne, Almaziri, eh sunansa ne, zayun ce. In kun gane zancensa da ya ce la haraja ta ɗauke zunubi ne, ta bar wajibcin yin yanka ko? To sai ce yushkil, akwai matsala a nan, in ji malam Ibn Daqiq al. Matsalar ita ce ga wani hukunci da ya wajaba a bayyana shi a lokacinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kula shi ba, ya ƙyale shi, kamar da muka ishara ɗazu. To ita ce ya zo kansa yanzu. Ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu kaddara cewa da ya ce if'al wala haraja, akwai jini akan waɗannan mutanen, wajibcin su je su samo dabba su yanka, duk bai gaya musu ba, ya bar su suka tafi. Kun gane wannan zancen?
Yawwa, to akwai matsala a wannan zance. Yawwa, domin duk abin da zai zama wajibi, wa yake bayyana shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, wala yajuzu ta'khiru mene? Albayani an waqtil hajati. Yawwa, to sai ce fa innal hajata tad'u ila tibyani hadha al-hukm. Buƙata tana sabbaba, tana jawo, tana kiran lalle a bayyana wannan hukunci. Fala yu'akhkharu anha bayanuhu, da haka ba za a jinkirta bayaninsa ba. Yana cikin abin da yake ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na mai isar da saƙon Allah, duk abin da zai bata addinin mutane ya bayyana musu. Ko sai ce wa yumkinu an yuqal, zai yiwu a iya cewa inna tarka dhikrihi fi riwayati, ai rashin ambatansa a riwaya, la yalzamu minhu tarku dhikrihi fi nafsi al-amri, ba lalle ya zama cewa a haƙiƙanin lamari bai faɗa ba, ƙila ya faɗa ba a ruwaito ba. Ta ya ce wa amma man asqata dama, amma wanda ya ce babu jini gaba ɗaya, babu zancen yanka, wa ja'ala dhalika makhsusan bi halati adami shu'ur, kuma amma ya ce wannan hukunci ya shafi rashin sani ne, fa innahu yahmilu la haraja ala nafi al-ithmi wad-dami ma'an. To shi a wurinsa kawai in dai mutum yayi wannan, to la haraja ɗin nan ma'anarta babu zunubi kuma babu yanka akan mutum. Fala yalzamu ta'khirul bayani an waqtil hajati, wannan babu lazimci, bai lazimci cewa a ce an bar bayanin hukunci ba a yi shi a lokacinsa ba. Za mu iya gamawa ko? Ko lokacin yayi? Ka daina ma magana. Minti 5? Minti 5 ko ba zai ishe mu mu gama wannan ba. Amma kuma ya kamata fa ku yi haƙuri mu gama da wannan hadisin yau. Wajen wata 2 muna kansa. Kun yadda? Yau. Sai ce wa masha aidan alal qa'idati, ya tafi kuma akan wannan ka'ida wacce fi annal hukma, to ku ji wannan ka'ida, shi hukunci idza ruttiba ala wasfin, na san wannan shi kuma yana buƙatar wani dogon bayani, amma kuma gaskiya shi kansa in ba ga ɗaliban ilimi a darasin usulul fiqh ba, ko an yi bayanin na san wasu ba riƙewa za su. Wata matsala ce daƙiƙa, wato mai zurfi a babin usulul fiqh. Bayaninta shine Allah Maɗaukaki yana sanya hukunci da lura, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya bayani na hukunci, sababin hukuncin wanda ake cewa illa, ƙila a rataya ta da wata siffa. Siffan nan malaman suna tsayawa su kalle ta, siffa ce mu'tabara, ta cancanci a allaka hukunci da ita ko bai ta cancanta ba. To wannan shine ma'anar was mu'tabar. Yau don dama a ta'arifin illa suna faɗin cewa dole ya zama daga cikin abin da za a rataye hukuncin da shi, sharaɗinta ya zama wasfi ne mu'tabar, da abin a kalle shi ne. Yauwa, kamar yadda muka ba da misali ɗazu, shin dalilin cewa a yi masa rangwamen nan shi wanda ya gabatar da wani aiki akan wani, shin saboda jerantawar ce ba wajibi ba, ko kuwa iya mantuwa ce sai ya zama cewa wanda ba mantuwa ba inda gangan yayi shi za a kama shi da laifi? Wanda inda haka ne da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ya bayyana, ma'ana yana cikin abin da zai bayyana saboda kada aikin al'umma sai ya ɓaci. An gane abin ko? To sai ce wa masha aidan alal qa'idati fi anna al hukma idha ruttiba ala wasfin yumkinu an yakuna mu'tabaran. In aka hada wani hukunci aka rataya shi da wata siffa, siffar da zai yiwu ta zama considerable, shine mu'tabara, wadda za a iya consider ɗinta a kalle ta, lam yajuz itrahuhu wa ilhaqu ghairihi mimma la yusawihi bihi. Bai halatta ai watsi da wannan siffar ba kuma a kawo wata siffar daban wadda ta yi daidai da shi, amma kuma a ce ita ce ba waccan ba. Me yake nufi a nan? Cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce if'al wala haraj, in aka ce a halin mantuwa ne kawai ake zance, don haka wanda ya ganganci shi ba da shi ake ba, to kun ga an yi watsi da wannan siffar wadda take siffa ce kuma mu'tabara, siffar mantuwa. Ana kore laifi saboda mantuwa ko ba a korewa? Ana korewa. Yawwa. To sai ce wala shakka anna adama shu'uri, ya ce ba kokonto, Cewa mutum yayi wani abu ba tare da sani ba, wasfun munasibun, wata siffa ce da ta dace li'adami at-taklifi wal mu'akhadha. In mutum ya manta ko bai sani ba, ai dama siffa ce da ta dace kada a ɗora masa nauyin wani abu, ko in bai yi ba a ce za a kama shi da laifi. La yu'akhidhu Allahu nafsan illa, ay la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Wannan ka'ida ce sananniya. Sai ce wal hukmu ulliqa bihi, shi kuma hukunci an rataya shi da shi. Fala yumkinu tirahuhu bi ilhaqil amdi bihi, ba zai yiwu ai watsi da maganar mantuwa a ɗauko maganar ganganci a sa su wuri guda ba. Sai ce id la yusawihi, domin ko da bambanci tsakanin mantuwa da kuma ganganci. Fa in tamassaka bi qaulir rawi, in mutum yayi riko da faɗin mai riwaya cewa fa masu ila an shay'in quddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj, sai ce fa innahu qad yush'iru bi anna at-tartiba mutlaqan ghairu mura'an fil wujub. Wannan zai nuna kamar kenan shi wannan maganar la haraja din kamar tartibin an sake shi ne mutlaqan, diya da mutum yayi ma ba komai. Yawwa, sai ce jawab fa jawabuhu anna rawi lam yahki lafzan amman. Shi mai riwayan nan fa ba lafazi ya ruwaito ko yayi hikaya wanda yake gamamme an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqtadi jawaz at-taqdim wa at-ta'khir. Shi nan Malam Ibnu Daqiq da ku fahimta abin da yake so ya ce shine kada a ɗauki cewa if'al wala haraj ta halatta maka ko da gangan ka saba wannan tsari. An fahimta? Yawwa, kar a ɗauke shi haka. Yawwa, sai ce wa inna ma akhbara an qawlihi alaihi salatu wassalam la haraja bin nisbati ila kulli ma su'ila anhu min at-taqdim wa at-ta'khir hina idhi. Sai ce shi abin da yake nufi da la haraja dangane da abin da aka tambaye shi ne a wancan lokaci, ba kawai mutlaƙan har kiyama ta tashi duk lokacin da mutum ya ga dama ya canza wannan tartibi shikenan la haraja alaihi ba. Sai ce wa hadha al-ikhbaru min ar-rawi innama ta'allaqa bima waqa'a as-su'alu anhu. Wannan ya shafi abin da aka yi tambaya ne. Yace wa zalika mutlaqun bin nisbati ila hali su'ali, wannan kuma mutlaq ne in an kalli wato halin da aka yi tambayar, wa kaunihi waqa'a anil amdi aw adamihi, ko kasance wannan kasancewar ya auku ne da gangan ko babu ganganci, wannan duk ba shi aka kawo ba. Sai ce wal mutlaqu la yadullu ala ahadil khasiyaini bi ainihi fala yabqa hujjatun fi halil amdi. Yace babu dai wata hujja in ana zancen ganganci. To nan Malam Ibnu Daqiq al-Eid kamar ya sabawa jumhurin fuqaha da muka kawo ra'ayinsu ko a taƙaice abin da yake nufi. Shi yasa nan ɗazu nake isha'u nan wurin shi nake ishara da nace la yakunu al-insanu mustahtiran, kada ya zama cewa bai damu da sunnar ba ne ya aikata abin saboda convenience, kawai shi yadda yake so ya aikata. Amma in dai wani abu ne ko da ba mantuwar bace, in wani hali ya sa ya canza wannan tartibin, to la haraja ɗin nan tana nan, kuma shine kaulin jumhurin malamai. Kafin mu rufe mu je cikin abin da malam mai Taisir ya kawo, akwai maganar Malam San'ani. Ku duba shafi na 215, can layi na biyar daga ƙasa. In ka lissafo daga ƙasa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ba akwai ƙalar San'ani ba? Yawwa, sai shi hadha hasanu illa anna ijabad dami lam yanhad daliluhu. Malam San'ani yake cewa wajabtawa mutane yin yanka na fidiya in mutum ya bar wannan tartibi din, ya ce gaskiya lam yanhad daliluhu, ba shi da dalili mai ƙarfi da ya ɗaga shi. Wa qala aidan, har yanzu ya ce i'lam anna ijabad dami fi hadhihi al-af'ali wat-turuki fi al-hajj lam ya'ti bihi nassun nabawiy. Don haka yana raddi ne akan kaulin Almaziri ko da yake cewa in mutum ya gabatar da yanka akan jifa sai yayi mene? In ya gabatar da aski kai, ya gabatar da aski akan jifa sai yayi mene? Sai yayi yanka. To shine nan San'ani yake cewa lam ya'ti bihi nassun nabawiyyun, Babu nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka. Wa inna ma ruya an Ibn Abbas, an ruwaito wannan ra'ayin daga Abdullahi dan Abbas cewa in mutum yayi aski kafin yayi jifa to sai yayi yanka. Yace an ruwaito wa lam yathbut anhu, kuma bai tabbata ba daga Ibn Abbas, anna man qaddama shay'an ala shay'in fa alayhi damu, duk wanda ya gabatar da wani abu akan wani abu to zai yanka, bai tabbata ba gare shi, domin zahirin wannan hadisi na if'al wala haraj ya saba wannan magana. Yace wa bihi qala Sa'id ibn Jubair wal Hasan wan Nakhai wa ashab ar-ra'i, wa qala Sanani aidan, wal ajabu itbaq al mufarri'in ala ijab ad-dami fi mahallatin kathira. Yace yayi mamakin wurare da yawa an samu malamai da yawa da suka wajabtawa mutane jini a wannan babi dangane da ganganci. Zahirin hadisin kamar da na ambata mana daga cikin abin da na karanto mana daga al-Imam Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, gaskiya babu yanka akan mutum saboda ya saba wannan tartibi. A taƙaice za mu ce zancen nan duk mun kare shi akan cewa tartibin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wannan shine take home kuke cewa ko yawwa na wannan darasin gaba ɗaya na wannan hadisi. Ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ran 10 ga wata guda hudun nan, dame dame jifa na jamratul Aqaba, sai me yanka hadaya, sai aski ko sai me tawafu al-ifada a Makka. Waɗannan ayyukan tartibin nan kamar da al-Imam Shafi'i ya ce mustahabbi ne ba wajibi ba. In ka tsaya akan wannan duk ka huta da wannan zance, babu zancen wajibci akai. Yawwa, sawa'un kana sane da uzuri ko jahilci ko mantuwa ko makamancin wannan, in dai ya faru duk abin da ka aikata, misali mutum in ya zo, shi yasa duk a fitowoyin malamai ko a zamanin suna ambatawa, idan mutum ya taho daga Muzdalifa kawai sai ya wuce ya je yanka sai ya aski, sannan ya dawo ya jifa, duk ana kafa masa hujja da wannan if'al wala harja a ƙarshe, tunda dai ya aikata aikin. Ku gane, ba barin aikin ya gaba ɗaya ba, tartibin ya saba. Kun gane wannan? Yawwa, don haka gaskiya zancen mafi inganci shine aikin mutum yayi kuma babu yanka a kansa, babu kuma zunubi a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta. Ɗan mu tsaya anan. Na'am malam.
Da wanda ya jeranta bisa yadda manzo Allah sallama ya yi, kuma wanda misali shi kuma ya ko ya kaddama a wajen falala da lada.
Eh. Eh. A daman ana zancen falala da lada wanda yayi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dole shine. Yawwa, musamman kuma idza fa'ala dhalika liqasdi ittiba'i wa liqtifa'i bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lada. Kun san wato daga cikin su waɗannan anniyat wal qusud mabna al-ijza'i wa al-thawabi alaiha. Ku gane wannan ka'ida ce, wazance ne na malamai ke zan ce sananne. Abubuwan da suka shafi a ce maka aikinka yayi, ijza'i shine ya zama cewa aiki yayi babu i'ada ko yawa, sannan kuma a baka lada akai, to yana da alaka da qusud, shine niyyar mutum, me kake nufi? In kuka zo yanzu a aikin haji sai wani ya jeranta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan yayi, ba da niyyar koyi da manzon Allah, saboda convenience, an gane? Shi kuma wani ya zo yayi ba da jerin hakan ba, amma ya kafa hujja da uzurin if'al wala harajin nan, sai kaga wannan ya fi samun lada akan wancan, saboda wancan zuciyarsa bata kawo masa zancen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce sa a koyaushe ka riƙa ƙoƙari kana halarto koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkan ayyukanka. Wannan shine zai haɓaka maka ladan ya girmama sama da koda kayi daidai, domin akwai bambanci tsakanin ijza'i da kuma iktharu as-thawab akan al'amal. Wannan kuma wani zancen ne daban, insha Allah lahu mahalluhu. As'alullaha tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqani wa iyyakum li al-ilmi an-nafi'i wa al-amali salih. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Ya saka wa kowa da alheri, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda 'yan uwanmu da suke Falasɗin a Gaza, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare su, Allah ya tsare musu jininsu, Allah ya tsare musu zurriyarsu da gine-ginensu da kuma rayuwarsu baki ɗaya. Allah ya tsare musu addininsu, Allah ya ƙarfafi zuciyarsu. Waɗannan Yahudawa da suke zaluntar su kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan zalunci nasu. Allah ya ɗauke wannan daula tasu, ya nutsar da ita, ya kawar da ita a bayan ƙasa. Allah ya hana su zaluntar bayan Allah da gangan da ganganci. Allah kuma ya kawo ƙarshen wannan tattaruwa da duniya ta yi take goya musu baya. Allah ya wargaza wannan lamari, Allah ya haɗa kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kawo ƙarshen wannan zalunci. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.